Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yan uwa masu kallo da masu sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a wannan fili naku mai albarka, a wannan gidan talabijin naku mai albarka Africa TV 3, inda ake amsa muku fatawoyinku, tambayoyinku, abin da ya shafi rayuwarku ta duniyarku da kuma lahirarku. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan lokaci a cikin watan azumi mai albarka, kuma ya sa muka azumci azumi ga waɗanda suka sha ruwa an kai kusan na 18 kenan. Babu shakka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna ɗaga hannunmu tare da ƙasƙantar da kai, muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin waɗanda ya kankare wa zunubansu a wannan wata. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin waɗanda ya 'yanta su daga wuta. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin waɗanda suka ya karɓi ibadunsu a cikin wannan wata. Allah muke roƙo ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sa'annan kuma ya yaye wa wanda suke cikin masifu da bala'i. Allah ka yaye musu masifar da suke ciki. Allah ka sani da yawa mutane suna buƙatan addu'a a cikin wannan lokaci, wanda duk ya ce mu roƙa masa Allah ko kuma muke ƙaunarsa ko yake ƙaunar mu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya mishi buƙatunsu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya yafe masa, ya gafarta masa kurakuransa. Kamar kullum gashi za mu shiga wata a cikin watan azumi, za mu shiga goma na ƙarshe, wanda babu shakka goma na ƙarshen nan da za a shiga ba ƙaramin falala ba ne da shi. Ya kamata mutum ya jajirce, ya yi ƙoƙari sosai, ya ga cewa ya ninninka ibadunsa da yake yi a cikin watan da a cikin wannan wata yanda ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana rayar da wannan dare guda 10, wanda ya kasance Allah maɗaukin sarki ya fifita su a kan shauran wato dararruka da muke da su. Idan aka shiga goman ƙarshe, babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jajircewa ya tada iyalansa, sa'an nan kuma ya yi ƙunzugu, ba shi ba wato harka da iyali, yana komawa ne kawai ya yi ta yin ibada, yana ta roƙon Allah maɗaukin sarki gafara, ya yi ta addu'a, ya yi ta zikiri. Kamar yadda ya zo cikin hadisi da Nana Aisha take cewa, Nana Aisha tana cewa wato tana cewa a cikin ingantaccen hadisinta cewa la a'lamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qara'a Qur'anan kullahu fi lailatin wala qama lailatin hatta asbaha wala sama shahran kamilan qattu ghayr Ramadan. Ban taba sani ba, ban taba gani ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba karanta Alqur'ani jumlatan gaba ɗaya a cikin dare lokaci guda ba. Sa'an nan kuma bai taba tsayuwa wato ya sallah tun daga bayan sallar isha har kuma alfijir ya keto a cikin shekara gaba ɗaya, bai taɓa yin haka ba. Bai taɓa yin azumi na wata kamili wato tun daga farkon wata har ƙarshe bai sha ruwa ba. Ta ce sai a watan azumin Ramadan. A watan azumin Ramadan kawai manzon Allah yake yin waɗannan abubuwa masu matuƙan mahimmanci. Akan wannan kenan rayar da dare guda 10 nan da za su zo mana insha Allah ta'ala, ya zama ko kuma rayar da mafi yawan dare ɗin, to yana da matuƙar mahimmanci a rayuwa. Ƙiyamun laili abu ne wanda ake so a cikin dukkan watanni, amma a watan azumin Ramadan To ya fi wato zama mahimmancin shi ya fi yawa. Daga cikin ayyukan da mutum zai yi a cikin wannan watan azumi mai girma, wato shine ya tada iyalansa. Kada mutum ya zama shi kaɗai zai yi wannan aikin, ya zama ya tada iyalansa, domin a cikin hadisin manzon Allah, Nana Aisha tana cewa yuqizu ahlahu, yana tayar da iyalansa domin su tashi. Iyali wato sun hada da dukkan, wato tun daga kan mata da 'ya'ya da kuma ma'aikatan gida da wanda duk kuke tare kake shugabancinsu. Wannan kenan. Daga cikin ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a cikin wannan, idan wannan wata ya shiga, ya zo cikin wato ingantaccen hadisi, abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi shine ya atazilun nisa. Daga watan ya kama an kai 10 na ƙarshe, to daga nan tsakanin alaƙa shi da mata babu shi kuma. Saboda haka ba ruwan shi da harkar mata, sai ya shagaltu da ibada da ɗa'a, domin ya zama cewa ya siffantu da siffa ta mai ibada cikakkiya, ya siffantu da siffa ta mala'ika, domin mala'ika shine baya cin abinci, baya sha, baya ba ruwan shi da harkar mata. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake siffantuwa da wannan. Daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin watan ƙarshe ɗin nan, a cikin kwana 10 ƙarshe, shine itikafi. Itikafi a masallaci wanda ake sallah a ciki yana daga cikin shiryarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yayi itikafi, wato yayi itikafin ma har wato Allah ya karɓi kwanansa. Yana yin itikafin a cikin watan ƙarshe, a cikin kwana 10 ƙarshe. Ma'anan itikafi shine mutum ya kame daga barin komai, ya samu wani wuri na musamman shine masallaci, sa'an nan kuma ya zilzimci ibada, sallah, karatun alkur'ani, ambatan Allah, zikiri kenan. Ya zaɓi daga cikin dukkan nau'in na azkar da zai yi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah wa atubu ilai, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya yawaita la haula wala quwwata illa billah, ko kuma ya ɗauki wani littafi na ilimi ya karanta ya amfana. Saboda haka ba wani dalilin da mutum zai bar itikafi in ba yana da hanzari da zai iya barin shi ba. Sannan itikafin nan zai shiga ne, wato za ƙarancin shi kamar yadda malamai suka ce shine kwana ɗaya da yini ɗaya. Kamar yadda malamai suke a iya yin itikafi ba da watan azumi ba, amma ba a itikafi sai da azumi, wato sai da azumi a bakin mutum. Mutum zai azumi sannan ya itikafin shi. Idan mutum ya shiga itikafi, ya bar dukkan harkar duniya, ya kakkaɓe wato tunanin shi na duniya, ya koma ga tunanin me zai samu a lahira, wane irin abubuwa Allah ya tanadarwa waɗanda suka zauna suka yi irin wannan bauta ɗin. Allah maɗaukin sarki ya yi bayani ƙwarai a yadda wato mai itikafi zai yi a cikin Suratul Baƙara. Na san akwai lokaci da za a yi zo malamai da dama sun yi ta bayani a kai, amma yanzu wannan faɗakarwa ne da kuma wato share fage don kar mutum ya zama ya lokacin ya wuce shi. Ma'ana mutum ya iya ƙoƙarin shi ya ga cewa ya ribaci wannan kwana 10 ɗin. In zai yiwu ya zama cewa ka ninka ibadun da kake yi. A shirin da muka gabatar ɗazu mun kawo ƙissar ɗaya daga cikin bayin Allah wanda ake kiran shi Aswad bin Yazid, wanda shi rayuwar shi gaba ɗaya a kowane wata, a kowane kwana 6 yana haɗa Ƙur'ani, ya fara tun daga Suratul Fatiha har zuwa Nasi a duk kwana 6. Amma idan watan azumi ya zo sai ya ƙara, sai ya zama yana yi a duk kwana 3 yana cika Ƙur'ani, yana wato kamar da Hausa muna cewa yana sauke Ƙur'ani, duk kwana 3 yana sauke Ƙur'ani. Idan goman ƙarshe ya zo, aka ce duk kowace rana sai ya haɗa Ƙur'ani, kowace rana. Ma'ana in goman ƙarshe ya zo yana sauke Ƙur'ani so 10 kenan. Allahu akbar. Wa'annan su ne mazaje wa'anda suka tsaya tsayin daka domin yin amfani da lokacin da Allah ya ba su don yin amfani. Karatun Alƙur'ani a cikin watan azumi ba ƙaramin alfarma ba ne, ba ƙaramin lada ba ne.
Domin watan da aka saukar da Qur'anin kenan. Allah yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shahru Ramadan a cikin shi aka saukar da Alqur'ani, shine watan Alqur'ani. Saboda haka ba laifi ba ne ka zauna ka zama cewa baka komai ma sai karatun Alqur'ani din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in watan azumi ya zo, mala'ika Jibril yana zuwa suna yin mudarasa na Alqur'ani, yana karantawa suna karantawa. Don haka a shekaran da ya zama zai bar duniya, sai mala'ika Jibril yake zuwa mishi so biyu, so biyu, so biyu, kullum zai zo mishi so biyu, wanda a da yana zuwa mishi so ɗaya ne kawai. Saboda haka karanta Alkur'ani yana da matuƙar mahimmanci, ga lada da mutum zai samu. A taƙaice kuma Alkur'ani zai zo ranar tashin kiyama, yuta yawmal qiyama bil qur'an wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi fid dunya, taqaddamuhu suratul Baqara wa Ali Imran tuhajjani an sahibihima. Allahu akbar. Wato wanda yake karanta Alkur'ani kuma yake amfani da Alkur'anin, yake sa Alkur'anin jini da tsokashi ya amfani da shi, ranar tashin alkiyama za a zo da waɗanda suke karanta Alkur'ani, za a zo da Alkur'anin da kuma wanda suke karanta Alkur'anin. Waɗanda za su wuce a gaba su ne surorin nan guda biyu, wato suratul Baqara da kuma suratul Ali Imrana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa su ne zaharawai ne, furanni guda biyu. Su za su zo su tsaya su roƙi Allah maɗaukin sarki ya ba su ceton wannan bawan Allah da yake karanta su ana allai wa atrafin nahar, dare da rana. Ya ƴan uwa, ku duba irin falala na karatun Alƙur'ani. To sai ka samu an ɗaure maka, an sarƙame maka, an kame maka shaidanu kan gararu, ka zama kana da daman da za ka karanta. To sai ka amfani da wannan dama ka karanta, insha Allah ta'ala za mu samu lada bi iznillahi. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga tambayoyin da suka zo mana a rubuce kamar haka. Wannan yana cewa salamu alaikum malam, don Allah ina da tambayoyi kamar haka. Na farko, na sa kwalli da azumi, idan na yi kaki ina ganin sa a ciki, to azumi na na nan ko kuwa ya karye? To wanda ya yi wannan tambaya Allah ya saka masa da alkhairi. Mun yi bayanin cewa sa tozali a ido da watan azumi baya karya azumi. Ko da ka sa tozalin kaga kaki, tozali ba abinci ba ne, baya karyawa, baya karya azumi. Amma idan mutum yana samun kokwanto ko yana baya jin daɗi, to mafi kyau ya saka da daddare don ya fita daga cikin wato wannan kokwanton. Ya saka da daddare ya kwanta da shi, gari in ya waye shi kenan duk abin da tozalin zai yayi ya gama. Hakanan ɗiga maganin ciwon ido baya karya azumi. Hakanan ɗiga maganin ciwon kunne baya karya azumi. Hakanan allurar da ba abinci ba ce ba ta karya azumi. Hakanan yin aswaki da ɗanyen itace mai bauri ko mai ɗaci ko mai zaƙi baya karya azumi. Matuƙar mutum ba zai abin nan ganganci ya cinye itacen ba. Wannan kenan. Tambaya ta gaba yana cewa mace ce ta haihu da azumi, jini bai tsaya ba har azumi ya ƙare, shin mijinta a sai mijinta ya sa aka ciyar da ba ya sa aka ciyar, to bayan azumi za ta rama azumin? To mace ta haihu, saboda haka larura ce ta jawo ba ta yi azumi ba. Yana daga cikin naƙasan da mata suke da shi na addininsu shine suna yin jinin al'ada yana tauye musu sallah da kuma azumi. Suna yin jinin al'ada yana tauye musu, suna yin jinin biki yana kuma tauye musu ainihin ibada. To an buɗe layi da wuri, saboda haka za mu fara amsa tambaya. Wane ne akan layi? Wane ne akan layi? To ya yanke. To muna magana akan wannan baiwar Allah mai maganan ko bawan Allah mai magana akan wato azumi mai sa abin nan a kunne, ido. Duk mutum da ya sa wannan azumin shi yana nan, babu komai, babu abin da ya shafi azumin shi insha Allah ta'ala.
A sai muka zo mutum wanda mijinta ya sa ta haihu, mijinta ya ciyar, so tana da azumi ƙwarai da gaske. Wannan ciyarwan da shi yayi, ya ba da ya ciyarwa fi sabilillahi, ya ba da sadaka, Allah ya ba shi lada. Amma abin da aka ce, idan wannan laruran ya zo, to zaki azumi, zaki aje azumi, sannan daga baya kirama. Na'am, wane ne akan layi?
Salamu alaikum malam.
Alaikum salam tullah. Wane muke tare da?
Khadija ce daga Abuja, Nigeria.
Khadija.
Na'am malam, Khadija Abubakar daga Abuja, Nigeria.
Abuja, Najeriya.
Na'am.
To alhamdulillah, kun abin nan ta dawo kenan, tashar ku ta dawo kenan.
Eh, ta da.
To sai ku lura sosai a jikin talabijin ɗinku an saka muku sabon, wato me ake kiran shi? Sabon frequency wanda nan gaba bayan azumi ba ku sake samu a wannan wurin ba, sai ku canja tashar ku ta koma can. Bismillah, menene tambayar ki?
To malam, tambaya na shine idan kaman kana sana'a hakan nan, irin na kamar misali na siya kaya da yawa, ina sayarwa, sai idan ya zo raguwa zan iya karya farashi ne in siyar ne, ban kwari wayanda suka siya na farkon ba ne, ko kuma ba wani abu? Sannan ni ce na yi tambaya rance akan
Dakata, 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 Malama Khadija.
Da kace ka manta baka rubuta kana sauri.
Na amsa miki tambayar ranar ba ku samu wani.
Kiwon Tattabaran wai bai da kyau a gida ko ya hukunci shi, wai yana kawo masifa ne ko dai ya ne?
Na amsa miki wannan tambayan, Malama Khadija, na amsa wannan tambayan har sau biyu. Na amsa ta a washe gari, na sake amsa a washe gari da aka ce ba ku gani ba. Saboda haka za su in suka nanata za ki ga amsan, na yi bayani mai yawa akan wannan amsa ɗin. Sai kuma batunki na yanzu, ban fahimci me ke cewa kasuwanci ba. Kina ji na, Khadija?
A lokacin tashar mu bai buɗe ba kenan.
Menene kasuwanci? Tambayan ki ta yanzu ne ban fahimta ba. Menene kasuwanci? Na ji batun kasuwanci.
Ban mu ji ba. Ina misali ina sai da kaya ne haka, kaya da yawa, ina sayarwa, ina sayarwa. Ina jin ka, na'am, ina jin ka.
Eh, ina jin ki, ina ji, ci gaba da bayani. Kashe talabijin ɗinki, kullum sai mun yi magana a kashe talabijin ɗin, a kashe ƙaran talabijin.
Kaya ne haka nake sayarwa.
Kin rage ƙaran talabijin ɗin?
To ina kan sai da kayan, to irin raguwan da ya rage. Na kashe fa.
To bismillah.
Na kashe fa.
To ci gaba. Ci gaba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, ina jinki.
Hello malam.
Ina jinki. To matsalar dai ina jin daga waya ce, amma dai zan yi ƙoƙari in gana amsa miki in haka ne. Wane ne kuma akan layi?
Salamu alaikum, Rabi Dauda ne.
Alaikum salam tula. Alhaji Daud. Daga ina ne, Alhaji Dauda?
Barka da Rabi Dauda daga Kano.
Alaikum salam. Daga Kano. To bismillah, Alhaji Daud.
Barka da yamma.
Barka ka dai, barka da shan ruwa.
An lafiya ya gida?
Alhamdulillah. Bismillah, je ka kai tsaye kar wayan ta yanke ko?
Eh, gaskiya ne. Malam, daman ina so dala a sake jaddada wa'azi akan yan kasuwa akan su riƙa kyautata mu'amalar su, su riƙa sassauta al'umma saboda yanayin halin da muke shiga na kunci na rayuwa.
Na'am.
Saboda haka al'umma mana cikin kunci, amma kuncin ba da gwamnati ba ce, da gun laifin yan kasuwa. Mun yan kasuwa ne, ya kamata a riƙa yawan
Masha Allah.
wa'azi akan su.
Na'am.
Riƙa samun sassauci akan rayuwar da muke fuskanta.
Haka ne. To yayi kyau.
Muna cikin tsanani, muna tsora gwamnati laifi, kuma laifin gwamnati ne.
Masha Allah.
Ka siya abu ₦20 yanzu, a jima ka ɓoye, ka fito da ka ce kan in tana san ƙara kuɗi.
Na'am.
Kuma da shi ₦100, kuma wannan abun ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.
Na'am.
Ko kuma ɗan cana ya ƙara ₦100, kai ka ƙara 300.
Na'am. To Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka malam, ya man taimaka da
Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata tambayar ko babu?
An jaddada. Shi ne tambayar mu dai malam, sai dai shi Allah saka da kai a sha ruwa lafiya.
To Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske da wannan faɗakarwa da malam yayi. To za mu dawo Malama Khadija, in na fahimci tambayar ki da kyau, shine mutum yana kasuwanci ya sai da kayayyaki sai wasu suka ragu. Idan kayan da suka ragu zai iya karyar da su ya sayar ko kuwa? To ai abin da ya shafi mutum ne wannan, ba karyarwa ba ma. In dai hakan kike nufi, to ai ba karyarwa ba, ba za ki iya ma kyautar da su ba, ma karyarwa ba. Abin da ake sai da shi wato 5,000, shikenan sai ki ce to kin sai da shi 3,000, ba wani, babu wani abu. Ke ce ya rage naki ne ki gani. In kuma dan kyautatawa ne kamar yadda Alhaji Dauda yake magana yanzu, to shikenan za ki iya yin wannan. In kuma ba haka ke nufi ba, to nan gaba kya sake yin waya sai mu ji abin da ke nufi. Mun dawo kan layi, wa muke tare da?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna da ƙasa?
Akaramakallahu, barka da yamma.
Barka.
Sunana Idris daga Najeriya.
To na dai ji muryar kan daga Kano ko?
Yawwa, Allah ya kara lafiya, akaramakallahu.
To madalla, masha Allah, Malam Idris, bismillah.
Yawwa, akaramakallahu, iyali na ce take tambaya ta cewar duk shekara muna zuwa kiyamar laili da ita haka.
Kuna zuwa?
Kuma tana da kiyamar laili a masallaci.
Na'am.
To bana kuma tana da yarin jaririya wacce ba ta wuce wata 3 da kwana 'yan kwanaki ba haka. To sai ta nuna kwaɗayinta lallai tana so ta riƙa zuwa ita yi kiyamar laili nan ba da matsala. To domin lafiyar yayar, saboda yanayin da ake ciki, yanayin damuna da sauransu, sai na ce ba za ta je ba. Shine sai ta ce min ita lallai tana buƙatar ta ga ta je. Gaya mata ba za ta riƙa zuwa ba, sai na kamar ta ya ɓaci.
Na'am.
To akaramakallahu, a musulunce wacce irin shawara za a bani don ganin cewar in ƙyale ta ta riƙa zuwa din ko in hana ta saboda kare lafiyar 'yar jaririyarta?
To insha Allah ta'ala zaka ji amsa insha Allah.
Na'am, wannan ita ce tambaya ta, akaramakallahu. Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi.
Mun gode, mun gode.
Konis mai waya ƙofar Waika a jihar Kano, Najeriya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Allah saka alkhairi. Idan muka dawo ga batun Alhaji Dawud, shi ma daga Kano, shi nasiha yayi, ya ce kuma a ƙara nasiha wa 'yan kasuwa. A gaskiyar magana su suke tsawwala kayayyaki kuma suke zargin gwamnati. To in mutum ya yi mai kyau dai ya sani, in kuma mutum ya munana ya sani. Allah maɗaukin sarki kake ɗaga hannu kake cewa ya Allah kaman kaza kaman kaza, amma Allah ya hore maka kuma kai ka takura bayansa, sannan kuma kana son Allah ya maka wani abu, ai kai ma ka san baka kyauta ba. Saboda haka idan mutum ya kyauta to ya yi wa kanshi ne, in kuma ya munana daga baya shi ma zai ga munanawa ɗin. Sawa'un munanawan nan za ta zo ta hanyar da ya sani da kuma ta hanyar da bai sani ba. Musamman a wannan wata, musamman yanzu an doso lokacin da mutane za su fara hada-hadar sallah, to kaga idan ka kyautata musu sai Allah maɗaukin sarki kai ma ya kyautata maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayanin cewa a kowane yini Allah yana saukar da mala'iku. Wannan mala'ikun suna yawo suna shera suna cewa Allahumma ati munfiqan wato khalafan wa ati mumsikan talafan. Wato Allah ka baiwa mai bayarwa, wato ka maye mishi abin da yake bayarwa da alkhairi, ka ninninka mishi, wanda kuma yake hanawa shi ma Allah ka sa mishi asara, ka tozarta shi, ka walakantar da shi. Saboda haka idan mutum ya yi mai kyau to Allah zai ninninka mishi, in kuma ya yi mara kyau to zai ga mara kyau. A nan nake cewa kafin mu je amsa tambayar Alhaji Idris, to za mu tafi hutun rabin lokaci, sai in Allah maɗaukin sarki ya dawo da mu to sannan kuma za mu ɗora. Kar ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, bi iznillahi ta'ala za mu dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci ta da mu masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki koko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayya.
Tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Maitama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP 16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 070 88 87 86 88. Ana iya samun mu akan 080 52 55 59 99 ko akan 080 36 56 19 39. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. In ba a manta ba, kafin a tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi wato tambayar da Malam Dawud da Kano yayi, Alhaji Dawud da Kano, kuma lokaci yayi halinsa. To yanzu za mu je kai tsaye ga tambayar shi Malam Idris da yake magana akan tahajjud. Malam Idris, tahajjud ba wajiba ba ce, musamman yin sallan mace a cikin gidanta ya fi alkhairi. Sa'an nan kuma bugu da ƙari gashi tana da ɗanyen goyo, babu alkhairi ta ɗauki ɗanyen goyon ta tafi, wanda yake duk yawancin wuraren da ake tahajjud ana yin su ne kusan izu 6 ake karantawa, wato juzu'i 3. Aƙalla za a yi awa 2 ana karatun, aƙalla kuma za a zo kafin lokacin ne. Saboda haka ko dai ta bar yaron a gida, wanda yake zai zama awa 2 ba ƙaramin fitina ba ne yaron zai kawo, ta samu ita kanta ba za ta samu nutsuwa ba, ko kuma ta zo da yaron wurin sallan ya zama ga kuka, ga sanyi, ko kuma ga ruwa da muke yanzu a damina ake, za a samu ruwa musamman a Najeriya a lokacin da ake wannan. Saboda haka mafi kyau ka gaya mata cewa tunda ba sallar farilla ba ce, sallah ce ta nafila, in ma ba za ta iya, in ma ba za ka abin nan ba, kai in za ka iya yi ka zauna ku yi kayan ku a cikin gida, babu matsala. Amma da ta fita yaron ya kwaso cututtuka, gara a hana ta, ya zama ba za ta je ba, dan ba wajibi ba ne fitan nata, ba dole ba ne, kuma akwai cuta ga cutarwa. Saboda haka kar a cutar da yaron, kar kuma a cutar da uban yaron. Wannan shine shawarar da za a bata. In tana ji to babu shakka ki yi haƙuri baiwar Allah, ki yi sallanki a gida. Duk addu'o'in da ake yi, wanda ya bar wani abu don Allah, Allah yana sanya mishi, yana musanya mishi. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu bima huwa afdal minhu. Saboda haka ki bari don Allah. Na farko ki bi abin da mijinki yake ce, na biyu ki kula da ya lafiyar yaranki, na uku kuma in kin yi sallarki a gida daidai yake da in kin yi, ki yi gwargwadon abin da zaki iya. Allah madaukakin sarki zai baki lada. Kafin ta shigo wata wayan ta shigo, amsa ba wannan baiwar Allah da mijinta ya cire mata zakka, ko ya cire mata menene ya fansa na azumi, muka ce wannan bai yi ba, domin asali shine ta rama azumin. Sai idan wanda ba zai iya rama azumi ba ne aka tabbatar gaba ɗaya a rayuwar shi ba zai iya rama azumi, shi ake cirewa ake ciyarwa. Amma ita wannan za ta iya, don haka in azumi ya ƙare za ta rama. Mai tambaya ta gaba tana cewa, malam ina azumi sai al'ada ta zo min kafin na yi sallar la'asar, amma ban ganta ba sai bayan da na idar da sallar la'asar, to zan rama wannan sallar kenan ko ba zan rama ba? A'a, ba za ki rama ba. Al'adan ta zo miki kafin sallar la'asar, kenan sallar la'asar ba ta kanki. So ko da baki sani ba bayan kin yi sallar, ita kanta wannan sallar kai daman babu ita, saboda ba mace ba ta sallah tare da al'ada, kuma ba a rama wannan sallar. Saboda haka wannan sallar ba za ki rama ta ba. Wallahu subhanahu ta'ala wa alam. Sai kuma mai tambaya ta gaba ana cewa, don Allah malam, ana fitar da zakatul fitr da kuɗi a maimakon abinci? Allahu akbar. Na san za a zo a yi bayani cikakke akan lokacin zakatul fitr din, amma zakatul fitr abinci ake cirewa, ba a cire kuɗi. Amma ya dangana da yanayin ƙasar da mai tambayar ta yi da kuma yanayin Yadda mutanen ƙasan suke. Akwai ƙasar da ba inda za ka ɗauki tsaba ka bayar ba za ka samu wanda zai karɓa ba. Saboda haka su suna ta'amali da kuɗi ne kawai. To wannan kaga ba mutum bayan da zai yi, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Akwai ƙasar da su kuma tunda sun san ba sa amfani ba mai ba za ka ba kowa ya karɓa ba, su sukan tura da wato kimar wannan abin ƙasashen talakawa wanda za su amfana da wannan, sai su ce a saya a cire musu wannan zakan a bayarwa wanda ya kamata a can. Idan ƙasar da kike ƙasa ce wadda ta kasance ba ta ta'amali da abinci sai da kuɗi, to wannan ya zama larura sai amfani da kuɗi. Amma asali shine a cire abinci a bayar daga cikin matsakaicin abincin da ake ci a wannan ƙasa. Mai tambaya ta gaba ko na gaba yana cewa, malam, mahaifiyata tana tilasta min da na je wajen malamai masu aiki, ya sa a baka biyu ya ce bokaye, wai ana min magani a gun aiki na, ni kuma ba na so na saba mata saboda wa'azi da ake na biyayya ga iyaye. Shin idan na je na yi mata da'a kenan? Baka to ka mata da'a. Amsa a nan na rasa ma me zan ce. Babu shakka ka mata da'a, amma ka mata da'a cikin abin da Allah ya ce ka kai da'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kai. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ka saurare mu in kana kusa da akwatin talabijin ɗinka, za mu amsa tambaya masu layi tukunna sannan mu dawo kai. Na'am, wane na kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Abdulsalam Zubairu daga jihar Niger Mina, Nigeria.
Abdulsalam daga jihar Niger. Ba shakka muryar nan na santa. Barka da shigowa Malam Abdulsalam. Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka.
To ba sai bismillah. Na'am.
Malam, tambaya na kamar yadda nake magana kullum muna harka tare da mutane gwamnati kuma muna so mu zama lafiya.
Na'am.
Mu samu aljanna ta kowane hanya. Mu yan kasuwa ne.
Insha Allah.
Za ka ga an ba mu mutum kwangila, wato kafin ya yi a baka ka kawo wani kaya, kafin ka yi kai sai ka ba mu wani ya baka fasancin, kai baka kawo ba amma zai baka fasancin din, sannan ka je ka kawo wannan kayan. A musulunci ya yake? Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu shine kamar abin da ya shafi harka ta kwangilar aiki din, gwamnati ta baka, kai kuma ka saida mu wani ya biya ka kashi kafin a yi aikin don ka bashi takardar shi ya je yi. Shi ko malam shi ma ina so a mana jawabi akan shi a musulunci shi ma ya yake, saboda kada mu shiga hanyar da bata yi ba, kuma muna so mu samu harka ta halal.
Masha Allah.
Allah ya taimaki malam, kuma Allah ya ƙara mana albarkan wannan watan, Allah ya saka muku da alheri da iyalanka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka alkhairi. To
sunana Abdulsalam Zubairu daga nan jihar Niger.
To malam Abdulsalam, insha Allah zaka ji tambayarka bi iznillahi amsarka. Wane ne kuma akan layi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Malam, barka da ƙoƙari, barka da aiki a gida.
Barka ka dai, barka ka dai. Suna daga ƙasa?
Abubakar ne daga Najeriya, Maiduguri.
Daga murya ka ban ji ba, na ji Najeriya.
Abubakar ne daga Najeriya, Maiduguri.
To Malam Abubakar, wai wai wai, Allah kare mana Maiduguri, Barna birnin Shehu.
Wala ina gajiya, ya harkoki malam?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Je ka kai tsaye tambayar ka.
Ya madan. Malam, ni ne nake ina so ne nake in nika fita kiyamul laili.
Ka dinga mene?
To kuma nace ina so in riƙa fita kiyamul laili ne, to kuma ina da iyali.
Na'am.
So nace zan yi ko ni da ita mu yi a gida.
Na'am.
Ni da ita, nace ko ni da ita zan yi mu yi a gida don muna da yara.
To shikenan, Allah ya sa zaka ji amsar ka insha Allah. Shikenan. To Allah ya saka Malam Abubakar na birnin Shehu. Allah ya saka maka da alkhairi. Wane ne kuma akan layi? To wanda yake kan layin, wane ne akan layi?
Suleiman daga jamhuriyar Nijar.
To Malam Suleiman. Barka Malam Suleiman. Daga jamhuriyar Nijar. Allah ya saka muku da alkhairi kai ma. Na'am.
Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka muku alheri.
Amin ya rabi, tare da ku.
Muna karuwa ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
To masha Allah Malam Suleiman. Allah ya saka.
Zuwa uku mun samu kuma mun ba mu gane ko menene ya sa ba dalili. Kamar kwana 2 zuwa 3 ba mu same ku ba.
Eh, shine muka ce akwai sun samu matsala ne, sun cire sun mai da shi Arabsat.
Shi frequency ɗin aka canja, amma yanzu suna rubuta muku frequency ɗin a jikin wato talabijin ɗinku. Insha Allah ta'ala yana nan, za ku gani, za ku dinga gani insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. To jazakallahu khairan Malam Suleiman, Allah ya saka alkhairi. To yanzu maganan Abdulsalam daga Niger, tarayyar Najeriya. Kana bi na bashin wa'annan tambayoyin don yana buƙatan a yi bincike sosai kafin a baka cikakken amsa. So a yanzu ba zan iya sauri in baka amsar wannan halal ko haram ba. So sai na yi bincike, in Allah ya sa muna da nisan kwana, ka bi a hankali insha Allah ta'ala zan zo za a ba da amsa din, musamman watakila ranar Asabar inda nisan kwana, don gobe ba a yin shiri din. To sai mu je batun Malam Abubakar daga birnin Shehu, wanda yake bayani akan tahajjud zai iya yi da shi da iyalinsa a cikin gida. To kullum muna magana kan ita sallar nafila ba dole ba ce mutum ya a masallaci. Wancan da ake zuwa ake yi a masallaci saboda ƙarfafa gwiwan juna ne. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya yi sallah tare da liman har aka idar da shi, to gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah ya an gafarta masa abin da yayi na zunubansa. Wannan kwadaitarwan kenan, shi isa ake zuwa masallacin, amma ba haka ba mutum zai yi a gida. Wane ne akan layi?
Zara Muhammad daga Saudiya.
Zahara uko?
Iwa, Zara, Zara, iwa.
To Zara. To madalla malama Zara, menene?
Zara.
To malama Zara, menene tambayarki?
Alan wannan sallolin da ake yi, nafilan da ake yi kafin salloli faralle na.
Rage karan talabijin ki Zara, rage karan talabijin ɗinki.
Sun ce 10 kai, sun ce 12.
Na'am.
To ni kuma biyu biyu nake yi, na ga na lissafa 10. Wanne sallah ne za a yi huɗu a baya a kafin?
To insha Allah za a amsa miki yanzu nan. Insha Allah ta'ala malama Zahra'u, Allah ya saka miki da alkhairi. To Malam Abubakar, kamar yadda na faɗa, za ka iya zama da kai da iyalanka ku yi tahajjud ɗinku, babu wani matsala insha Allah ta'ala. Allah ya ba ku lada ɗin. Wane ne kuma akan layi?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh. Barka da shan ruwa. Wa muke tare da?
Sa'idu ne daga Bauchi.
Na'am?
Sa'idu daga Bauchi.
Sa'id.
Daga Bauchi, Najeriya.
To barka da shigowa Malam Sa'id.
Malam, tambaya na, menene hukuncin wanda ya yi chatting ta WhatsApp?
Game da me?
Chatting dai na abubuwa haka wanda ba su kamata ba.
Na'am.
Har mazi da fito wai kuma yana azumi.
Malam Sa'id, rage karan talabijin ɗinka ko kuma i maganan ban bana maganan taka ba ta shigo min, ni bana ji sosai.
Hello malam, na ce menene matsayin azumin wanda ya chatting ta WhatsApp?
Matsayin azumi ta WhatsApp? To ban ji ba, to magana ta yanke Malam Sa'idu, sai ka sake kiran layi ka ji. Malama Zahra, Malama Zara daga Saudiya take maganar nafilfili, ta ce ita ta ƙirga ta samu guda 10 ne. Akwai inda ya zo guda 10, akwai kuma guda 12. Mai guda 12 ki ƙirga tare da ni: 2 kafin asubahi, 2 kafin asubahi, 4 kafin a yi sallar azahar, kin ga 6 kenan. 2 bayan sallar azahar, kin ga 8 kenan. Ko kuma ki juya abin ya zama 2 kafin sallar azahar, in kin hada da 2 kafin sallar bayan sallar kafin sallar asubahi, kin ga 4 kenan. 4 bayan sallar azahar, kin ga kin samu nawa kenan? Kin samu 8 kenan. 2 bayan sallar magariba, Kinga kin samu 10 kenan. Biyu bayan sallar isha, kin samu 12 kenan. Wannan su ne sunan rawatib wanda ake yin su. A manzan Allah sallallahu alaihi ya lizimce su, yana yin su ba tare da ya bari ba, sai idan ya yi tafiya yake ajiye su. Wannan kenan. Malam Suleiman, kai ma mun gode maka. Malam Suleiman daga daular Nijar, jamhuriyar Nijar, ya kira ya yi godiya ne. Kai ma muna maka godiya, kuma muna godewa yan uwa da suke a daular Nijar. Allah ya kara musu imani. Sai mu dawo kan tambayar nan kafin lokaci ya yi halin nasa. A wannan bawan Allah da yake cewa yana zai wa mahaifiyarsa wato biyayya, muka ce gaskiya ne, idan ka yi ka mata biyayya, amma ba ka yi mata biyayya akan abin da Allah yake so ba, ka mata biyayya ne akan abin da Allah ya ce kar a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Domin wannan abin wato kusan sabo ne, ba ma sabo ba ne, in dai har za a je wajen malamin boka ya ce a yi tsafi, ya ce a yi kaza, zai kai ga shirka, zai kai ga kafirci, to babu shakka ba za ka mata biyayya ba. Duk da ayoyi sun zo cewa a yi wa iyaye, a kyautata musu, a yi kaza, a yi kaza. Allah maɗaukin sarki ya yi gargaɗi, manzon Allah sallallahu alaihi ya yi gargaɗi akan saba iyaye, amma ban da irin wannan. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanukum awliya iza stahabbul kufra alal iman. Kar ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku ku su zama suna jibin, kuna jibinta al'amarinsu idan suka zaɓi kafirci akan imani. Wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Lalle wanda ya bi umarninsu to sun shiga cikin zalunci. Zalunci kuma a nan bi ma'anan kafirci ne, mutum ya zama kafiri, saboda wal kafiruna humuz zalimun a wancan aya. To idan tunda wannan abu ya kama na shirka ne, akwai zaluncin da bai kai na wato kafirci ba, akwai kuma wanda yake na kafirci. Akwai abin da ake kira azulmu, wato ya kasu kashi biyu. Akwai azulmu wanda yake kiran shi duna zulm, wato akwai ƙarami akwai babba. Kuma Allah maɗaukin sarki yana cewa qul in kana aba'ukum, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilillahi fatarabbasu. Anan duk wannan mutane takwas da Allah ya jero, ko kuma abubuwa takwas da Allah ya jero, idan mutum ya fifita su akan Allah da manzansa da jihadi fi sabilillahi, to kuma ya saurari abin da zai same shi. Saboda haka a hir ɗinka, kar ka saurare ta, kar ka je wajen malamin boka, kar ka yi mata biyayya akan wannan. Wa in jahadaka ala an tushrik bi ma laysa laka bi ilm fala tutihima. Allah da ya ce ka mata biyayya shi ya ce in ta ce ka yi abin da bai kamata ba kar ka yi. Saboda haka wannan kenan a amsa, ka mata biyayya akan abin da ka saba wa Allah. Sai mai tambaya na gaba yana cewa malam, bai wuce shaura minti 3 ba a sha ruwa sai jini na al'ada ta zo min, to yaya azumi na? Azumin ki ya lalace, ko shauran minti 1 ne, mutukar ba a riga rana ba ta faɗi ba, to wannan azumin babu shi. Saboda haka sai an rama shi kenan idan Allah maɗaukin sarki ya sa kina raye har watan azumin ya ƙare. Wannan daga Nijar yana cewa malam, matata ce tana tashi ta yi sahur sai ta makara, to kuma idan ta bata yi sahur ɗin ba, in ta yi azumi za ta sha matuƙar wahala, za ta iya bari sai bayan sallah ta yi? To wannan idan ta zama cewa tana da larura, larura ana kaddara ta ne bisa ga kaddarawa, bisa ga larura ɗin. Ba zan iya cewa za ta iya sha ruwa ko ba ta sha ba, sai idan laruran nata ya kai wanda yake an ba ta uzuri ba ta sha ba. In ta ci abinci dama tana iya yin azumi, amma in ba ta ci abinci ba za ta sha wahala. To za ta sha wahala ya kenan? Za ta ajiye azuminta, saboda daga cikin ruksa da sauƙi da aka yi shine ba a so mutum ya zama ya galabaita idan wahalar ba irin ta ɗabi'a ce ta ɗan adam ba. Domin akwai wahala ta yunwa da ko mutum dama yakan ji yunwa, yakan zama na ji yunwa kuma yakan sha wahala. Amma idan wahalan zai fitar da ita daga cikin wato hayyacinta, ya zama cewa ta galabaita, to nan yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Saboda haka Allah madaukin sarki yana nufin ku da sauƙi ne, baya nufin ku da wahala. Amma idan wahalan za ta iya jurewa ne, to ta yi azumin nan Shine mafi alkhairi gare ta, tunda bata ce tana da wani ciwo ba, wahala ne kawai aka ce. Kalmar wahala kuma ya dangana daga mutum zuwa mutum. Wani zai shiga, wani zai tafiya da kafa tare da kaya a kan shi, bai zai ce ya gaji ba. Wani zai tafiya a jirgin sama ya dawo ya ce ya gaji, ba zai iya komai ba, sai ya yi bacci ya huta. Saboda kaga wahalan ta dangana ne. Wannan daga Saudiya tana cewa, malam, ko ya halatta mace ta bi sallar jam'i tana gidanta? Malama, bai halatta ba. Bai halatta ki bi sallar jam'i kina gidanki ba. Abin da aka ce ki sallah a cikin gidanki, mijinki ya fita ya je masallaci ya je ya sallah. Saboda haka duk wacce ta yi sallah ta jam'i a cikin gidanta ba ta da sallanta, don ba a ce ta yi ba, ba wajibi ta ba ne, ba wajibi ba ne ta je ta yi bin sallah, duk da cewa daga Saudiya ne. Amma dai na farko tukun sahun ma ba zai zo wurinki ba. Inda a ƙasashen mu ne mun ce kina ana cikin yi kina bi sai a ɗauke wuta, shikenan kuma sai ki yaya. To don haka ku daina ɗora kanku abin da Allah bai ɗora muku ba. Sallan nan an ce in kin yi ta ke kaɗai kina da ladan wanda ya jam'i. To don me zaki zo ki ɓata wa kanki lokaci ki abin da bai kamata ba? Saboda haka wannan kenan. Sai mai tambaya ta gaba tana cewa, tambaya ta ita ce, malam, ya halatta mai takaba ta yi ado ranar Idi kuma ta je masallaci? Wato mai takaba ita ce matar da mijinta ya mutu, Allah ya gafarta masa, sai ta tana za ta kaba na kwana, wato na wata 4 da kwana 10. Allah yana cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wa'anda duk suke macewa suke barin matayensu, to su matan za su zauna da karan kansu wata 4 da kwana 10, arba'ata ashhurin wa ashara. Babu ado, ba fesa turare, ba sa gazal, ba jambaki, babu fita sai fitar da ta zama ta larura. Zuwa masallacin Idi ba larura ba ne. Ado da ke ce za ta yi, ba za ta yi ado ba, ai har yanzu tana cikin takaba. Yaushe za a ce farin ciki da bakin ciki sun haɗu kuma ana gwagwarmaya? Takaba da kike yi kina alhini da bakin ciki, shari'a ce ta ce ki zauna ki yi. Wannan kuma ado da za ki yi farin ciki ne na an riga an yi azumi kuma an gama shi lami lafiya. To ya za su haɗu? Na farko fitanki haramun ne in ba larura ba, rashin lafiya ko kuma abin da ba zai yi ba wanda zai miki sai da kanki za ki je, to shine kawai. Amma dan dai ki je masallacin Idi, wannan bai halatta ba, ba za ki haka ba. Malam Ibrahim daga Jamhuriyar Nijar ya ce, malam, mai azumi yana iya haɗiye yawunsa kaɗan ya kaɗan ko da yawa? Miyau wannan da muke amfani da shi na baki, Malam Ibrahim, to ai in baka haɗe yawu ba, in za ka yi ta zubar da yawunka, ai ina ganin za ka suma ma, saboda bakinka zai kandare. Saboda haka za ka iya haɗiye yawunka ko kaɗan ko da yawa, ba shi da matsala. Ko da menene ake cewa, zuciyarka ce take tashi, ka san shine da yawu zai ta taruwa a bakinka. In za ka iya haɗewa ba tare da ka samu ƙyaman shi ba, to za ka haɗiye, babu matsala. Duk abin da yake na jikinka ne, in dai ba ƙaƙalo shi ba, majina ce kawai ba za ka ƙaƙalo ta bayan ta zo kwaɓal a bakinka kuma ya ka zo ka haɗiye ta, a'a, ba za ka yi haka ba. Amma idan kawai ta fito ne daga hanci kawai sai ta wuce ta maƙogwaronka, wani lokaci kan yaka, wannan babu komai, azumin ka na nan kuma bai karye ba. Balantana kuma yawu wanda shike shine ƙashin baya na rayuwarka. Sai mai tambaya ta gaba wanda take cewa, to zan amsa, zan karanta tambaya ta gaba, sai kuma nake ganin ishara lokaci yayi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki da ƙudurarsa da kuma albarkan wannan wata, Allah ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.